To madalla, Allah tabara roƙo muke yi, nuna mana ɗaha albashari. Mahmud Gawuna.
Na'am.
A gurguje, ƙasar lokacin ya ci.
Eh, wani baiti yace duk mai ƙauna da ɗan Amina nuna masa ɗaha albashari. To wane ne mai yin ƙauna, waye masoyi? Ka fara ɗaukan wane ne ma masoyin tukunna. Sai ka bayanin shi.
Waye masoyi?
Waye masoyin ma? Masoyi shine lokacin da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hijira. Ya ɗora sayyidina Aliyu akan shimfiɗa, duk da ya san kashe shi za a yi, wannan shine masoyi. Masoyi shine lokacin da sayyidina Abubakar da manzo Allah suke rabuwa yayin da za su yi bacci, yake ɗora dutse a ƙirjinsa yana tafasa, zuciyarsa tana soyuwa, har maƙotansa suna kai ƙara suna cewa yana soya hanta bai basu ba. Wannan shine masoyi. Da aka tambaye shi sai ya ce raɗaɗin rabuwa yake kawai da annabi, shi sa zuciyar shi take soyuwa take wannan ƙanshin. Wannan shine masoyi. Masoyi shine lokacin da Yasir da mahaifiyarsa da Ammar bin Yasir ɗin da shi Yasir ɗin da Sumayya, lokacin da za a kashe su aka ce su faɗa magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka ƙi faɗa a kashe su saboda san annabi, shi ya faɗa saboda ya kuɓuta. Da ya gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ce kai daidai, amma sun fi ka imani. Wannan shine masoyi. To ka fara auna kai ya kake ji akan annabi, duk numfashinka yaya kake tuna annabi, yadda idan baka da kosisi a aljihunka yaya kake ji, to ya kake tuna annabi fiye da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, yace wanda ya ganna a cikin bacci hakika ne ya gani ta gaske. Wa man ra'ani fil manami fa sayrani ya qazatan, wanda ya ganna a cikin bacci da sanne zai ganna a farke. To waye yake ganin annabin? Sai masoyi. Yaya kake jin ruhinka? Me ake faɗa kake jin ruhinka yana jijjiga ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya idanunka suke? Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce a barkun bada na hawal marabi yalma'u. Kawai tsawa akai za a yi ruwan sama, kawai sai fashe da kuka. Muridai suka ce shehu ya naga kana kuka? Ɗalibai suka ƴaƴa suka ce baba ya kake kuka? Jikoki suka ce kaka ya kake kuka? Ya ce kaga wannan mutumin? Ya ce ka gani da jamalan nan imra'an mutum ne babba nake kuka, amma wiwi nake kuka. Ya ce kawai ana yin tsawa sai ta tuna min annabi Muhammadu. Shi ya haskensa yake, tsawa akai ta haske, to kawai sai na tuna hasken annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Jabir ya ce idan na kalli rana sai na kalli hasken annabi, sai nake tashbihin su da hasken annabi, sai in ga annabi shine mafi girma game da haka. To yaya kake ji idan kana jin ana faɗar manzon Allah? In ka ji an ce Muhammadu, yaya ruhinka yake ɗauka kawai? Ba mai ganin annabi sai masoyi. Yau a ce ma za a ga annabi, ka ce kai wallahi ba a ganin annabi, wallahi ba za ka ga annabi ba. Kaddara wani misali da aka ce yau kai ne kake ne samun naira biyar biyar a kullum, sai na ce maka zo mu je ka yi aiki a wata ɗaya za ka sami miliyan 10. Sai ka ce kai wallahi ƙarya ne. To ba ka da rabon ka samu wannan miliyan 10. Amma da zan ce zo mu je ka yi aiki a wata ɗaya za ka sami miliyan 10, sai ka ce min ta yaya zan sami miliyan 10? To za ka samu. To kawai in zo in ce ma za ka ga annabi, ka ce yaya za a yi in ga annabi? To za ka ga annabi. In ce ma za ka ga annabi, ka ce ƙarya ne ba a ganin annabi, wallahi har ka mutu a duniya ba za ka ga annabin ba. To Allah ka nuna mana annabi Muhammad.
Amin amin.